'Yan bindiga sun kai hari kan ma'aikatan wucin gadi na INEC wato a Gombe. Sannan kuma za ku ji mu da cewa ma'aikatan wucin gadi a Legas sun gudanar da wata zanga-zanga na rashin biyan su allowance allowance da wato hukumar INEC ta ƙasa ta yi. Haka ma a Kano aka yi makamancin irin wannan zanga-zangar, ta inda ma'aikatan wato INEC na wucin gadi suka ce ba za su gudanar da aikinsu ba na gudanar da zaɓe har sai an biya su allowance allowance. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba a ranar Asabar yau, wato da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayya a faɗin Najeriya, sun kai hari kan ma'aikatan wucin gadi na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ke makarantar firamare ta Tudun Wada da ke cikin garin Gombe. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, wato Mr. Okowa Etim, kwamishinan 'yan sanda a Gombe, ya ce wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai musu hari. Abin takaici ne matuƙa. Ma'aikatan wucin gadi sun tafi da kayan wato gaban jami'an tsaro. Wannan shine kuskuren da suka yi. Suna ƙoƙarin sasantawa ne a gaban sauran abokan aikin da za su je da tawagar jami'an tsaro daga ofishin INEC. Abin takaici, 'yan iska sun yi amfani da hakan. Mun ɗauki matakai don tabbatar da cewa irin wannan yanayi bai sake faruwa ba. Wannan bai taɓa faruwa ba. Mun shirya cewa yayin da suke barin ofishin INEC, wato a ƙungiyance, za a yi musu rakiya zuwa wurare daban-daban. Duk ƙoƙarin da aka yi na jin ta bakin wato INEC kan lamarin ya ci tura. Ba a mayar da duk wani wato kiraye-kirayen da aka yi wa jami'an hulɗa da jama'a na INEC a jihar, wato Muhammad Bigon, har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kuma sace wayoyin salula, buhunan baya da kuma wasu abubuwa na daban. Wato kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito da hakan. Sannan kuma ma'aikatan wucin gadi na INEC sun gudanar da zanga-zangar rashin biyan alawus alawus a Legas. Mambobin ƙungiyar da ake sa ran ko kuma suke yin aiki na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC sun gabatar da zanga-zanga kan rashin biyan su alawus alawus a Legas. Wato zanga-zangar dai ta gudana ne a unguwar wato sakandaren Ekosi da ke jihar Legas. Vanguard ta tattaro cewa 'yan ƙungiyar na ƙin komawa rumfunan zaɓe, wato ma'aikatan wucin gadi na INEC sun ƙi komawa wato rumfunan zaɓensu a inda suke zuwa za su gudanar da aikace-aikacensu na wato zaɓe da ake gudanarwa a yau Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, inda ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayyar Najeriya. Wato an ji 'yan ƙungiyar, wato an ji ma'aikatan wucin gadin na INEC suna rera wasu waƙoƙi suna cewa babu kuɗi babu aiki. Haka zalika ma'aikatan wato wucin gadi na INEC su ma sun yi zanga-zanga tun da farko a yau kan rashin biyan alawus alawus a jihar Kano. Wakilinmu ya tattaro cewa hukumar INEC da suka fusata sun gudanar da zanga-zangar a Ɗorayi, ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.